العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا uwa musulmi, ne muku cikakkiyar gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa wadda take daga wurin Allah mai albarka kuma mai tsalki mai daɗi, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yammacin Laraba, 3 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1445, wanda ya daidai da 13 ga watan March, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2024. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗewa da mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, domin ci gaba da gudanar da karatun da muka saba gabatarwa a kowane yammaci na watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin wannan karatun namu, sannan ya karɓi ibadodinmu, musamman azumanmu, sallolinmu da addu'o'inmu, sannan ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Jiya mun soma magana akan matsala wadda ta shafi al'umma a yau, musamman wannan ƙasar tamu ta Najeriya, irin matsanancin yanayin da al'umma ta shiga. Ai gashi ma na samu wayoyi, wasu daga wajen wannan jihar, wasu kuma daga cikin wannan jihar. Mutane na ta ƙara buɗa mini irin yanayin da al'umma ke ciki. Wallahi abin akwai ban tausayi. Al'umma tana cikin matsala wanda ya zama wajibi kan waɗanda Allah ya hore ma da su yi ƙoƙari su jure, su hau aƙaba, su zara takobi irin na su Abubakar a Siddiƙul Akbar domin taimaka ma waɗanda suke cikin mawuyacin hali. Allah Maɗaukakin sarki wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani yana karantar da mu muhimmancin ciyarwa.
Yana nuna muna irin girman da ke ga ciyarwa, musamman a cikin kwanaki na yunwa, wanda jiya mun karanta wani ɓangare na Suratul Balad, inda Allah Maɗaukakin sarki ke karantar da mu a witi amun fi yaumin zi masgaba, ya ce ko kuma ciyarwa a cikin wani yini wanda yake ma'abuci wahala, irin yinin da mutanen Najeriya suke yau. To ka ciyar da dukiyarka mai albarka, ka ciyar cikin irin wannan yinin, wallahi ba ƙaramin amfani ke gare shi ba. Amma ka taskace dukiyar ka yi rowa, aiko za ka haɗu da sakamako na rowa, wanda ƙalla ne laifin da bawa zai aikata ma Allah, Allah ya mai hukunci irin wanda yake ma marowata. Ita kuma ciyarwa ko yaushe sai daɗa albarka take ga dukiya. Dukiyar da duk ake ciyarwa, wannan dukiyar albarka take ƙarawa. Dukiyar da ko duk ba a ciyarwa cikinta, ga talakawa cikin yunwa, ga su cikin ƙishirwa, a ƙyale su ba a ciyar da wannan dukiyar, wallahi hasara ce, kuma nadama ce, kuma bala'i ce ga ma'abucinta gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a Suratul Bakara: ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض، ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه، واعلموا أن الله غني حميد.
Allah Maɗaukakin sarki ya kira zuwa ga muminai, ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Ku ciyar daga daɗaɗan abubuwan da kuka sana'anta. Idan za ka ɗebo ka ciyar, kada ka ɗibi mummuna, a'a, ka ɗebo daga daɗaɗa. Kada ya kasance in sadakar masallaci ce za ka kawo, sai ka ga ya ɗauki ₦5 ko 10 ko alhalin yana da dubu kan dubu, akawun ɗine na can ciki, amma kuma abin da yake iya ɗiba ya bar Allah, ya ba Allah, ɗan abu ne wanda yake ƙalilan. Sai dai wannan bai kore cewa akwai talaka wanda shi iya ƙoƙari ne ₦5 ɗin nan, idan ya ba da wannan ₦5 saboda Allah, Allah zai karɓa. Annabi ya ce Allah zai riƙa kasuwanci yana yi mai renon wannan ₦5, ko da aka wayuwa gari gobe kiyama ya tashi nan ya mutu bai iya ba da komai sai ₦5 saboda talaka ne. To ko da aka tashi kiyama, ₦5 ɗin na Allah ya sa ta cikin kasuwanci ta zan tiriliyan. Shi ko wanda yake da hali, Allah ya ce ba ₦5 nake nema ga hannunka ba, ku ciyar daga daɗaɗa. Daɗaɗa za ka ɗauko ka bayar. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, da kuma abin da muka fitar muku daga ƙasa, a ɗibi abinci a wadata talakawa da shi. Talakawan nan da kake gani, wallahi Allah yana son su. Kamar yadda ni muna bayani jiya, wallahi Allah yana son su, amma kuma za mu ji. Wala tayammamul khabisa minhu tunfiquna, kada ku yi nufin mummuna daga cikin dukiyar ku shi za ku ciyar. Idan Allah ya maka ƙarfin ciyarwa, ɗauki miliyan bayar, ciyar da talakawa, bayar wajen karantar da addinin Allah, wajen yada kalmar Allah. Haka ma 'yan biliyan Allah ya maka ma ɗauka ka bayar, ba hasara ka yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu sadaka ba ta taɓa rage ma dukiya yawa ba. Wallahi gani ne ba mu yi, da muna ganin Irin tattalin da Allah ya yi muna idan muka ciyar da dukiyoyinmu, da ba wanda zai kwanda koda naira ɗaya. Ta faru ga Bilal, mu'azzinin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bilalu Rasulillah, babban masoyin manzon Allah. Bilal ya rashin lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi kacokar ya je dubin Bilal. Annabi ya je ya dubi Bilal da kai ne, ya tarar da Bilal. Ashe Bilal ko cikin rashin lafiya ma tattali yake ma annabi. Ashe ya tara wani tulin dabino a aje ma annabi. Shi ba a aje ba matar shi ba, ba dan ƴaƴan shi ba, a shi kullun tunani ne Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya dubi tulin dabinon nan ya ce, ya Bilal, menene kuma wannan? Bilal ya ce, ya Rasulullah, na yi tattalin shi ne domin ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zargi Bilal da mafi girman zargi, cewa ya kai Bilal, yanzu za ka iya aje wannan dukiyar mai yawa ka mutu ka je wurin Allah, ya za ka ba Allah ansa idan ya tambaye ka game da wannan dukiyar? Wai tulin dabino ne ba. Ina ga account na biliyan biliyan, ina ga account wanda har ya ce matiriliyan ma. Ya bawa zai yi shari'ar wannan account gobe kiyama? Tare da cewa komai imaninka idan kai mai kuɗi ne, gobe kiyama hisabinka ya fi nauyi. Wanda Abdurrahman bin Auf yana daga cikin 'yan aljanna, al'ashara al-mubashsharuna bil janna, shine na biyar a cikin list. Annabi ya ce Abubakar fil janna, wa Umaru fil janna, wa Uthmanu fil janna, wa Aliyu fil janna, wa Abdurrahman fil janna. Shine na biyar a cikin list masu certificate na aljanna a tun anan duniya. Amma annabi ya faɗa mishi sai kowa an gama shiga aljanna bayan shekara 500 sa'an nan shi ya shiga. Sai talakawa sun shiga aljanna bayan shekara 500 sannan Abdurrahman bin Auf zai kai cikin aljannar. Saboda shi miloniya ne, za a yi ta mishi hisabin dukiyar gaba ne a gama hisabin talakawa sun shekara 500 a aljanna. To irin Abdurrahman bin Auf fa kenan, wanda da za ka san darajar wane ne Abdurrahman, wallahi in ka aje wata dukiya gida da ka yi kuka, da ka zubar da hawayenka in ka aje dukiya, in ka san wane ne Abdurrahman. Ɗaya ne daga cikin dai al'ashara al-mubasharu na biljanna, ɗaya ne daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin, sannan ɗaya ne daga cikin mafi girman sahabbai guda shida waɗanda Umar ya mutu ya bari. Umar ya naɗa su ya ce gashi nan duk wanda ya zama shugaban musulmi, shugaban muminai daga cikin waɗannan shida ya cancanta, domin annabi ya rayu yana wanda ya yarda da su, kuma ya mutu ya bar duniya yana wanda ya yarda da su. Sannan a fagen sadaka ma, irin sadakar da su Abdurrahman ka yi ita ce ake kira hawa Aqaba, walakta hamal Aqaba. Allah ce ina ma a ce da za ka gane ka hau Aqaba, ka hau irin aikin nan mai wuya wanda masu kuɗi suke ji kamar ana yankan naman jikinsu, ina ma za ka hau irin wannan aikin. Abdurrahman ya ɗaga hannu ya ce shi zai hau. Ya yi sadaka wadda ni har yau ban ji wanda ya sake irinta ba tun sadda Abdurrahman ya yi irinta. Amma kuma zai shekara 500 yana hisabin dukiyar da ya mallaka bayan duk talakawa sun shiga aljanna, sai an tsare shi shekara 500. Don shi na wallahi kada ka ga abin da Allah ya baka na dukiya kamar wai fifiko ne. Talakawan nan Allah yana son su, kuma annabi yana son su. Don shi ne annabi ya ce cikinsu fa akwai wanda in ya tashi fa ba roƙon Allah yake ba, rantsuwa yake ma Allah ma sai Allah ya yi abu. Abinda duk yake so a yi zai rantse ma Allah ya ce Allah sai ya aikata shi. Kuma waɗannan talakawan su ne suke kewaye da annabi. Wasunsu ko abin da za su ci ma ya buwaye su, Wasu ma ba su da gidan zama, masallacin Annabi nan ne gidansu, cikin masallaci suka tare, ana kiransu da ashabu suffa. Daga cikinsu akwai irinsu Abu Huraira, irinsu Abu Sa'id al-Khudri, ga sunan birjik da dama, su Ammar bin Yasir, duka suna daga cikin jeren irin waɗannan mutanen. Duka talakawa ne, wanda ɗayansu ma in yana cikin sallah ma saboda tsananin yunwa ta ɗibe shi sai kaga ya faɗi, ya sance jiki ya faɗi. Yana tafiya ma ga hanya yunwa za ta iya kayar da shi. Har ma sai yara ƙanana sun zo suna faɗin ga mahaukaci, ga mahaukaci, saboda gashi kwance ga ƙasa. Suna zaton mahaukaci ne, ba su san ɗan aljanna ne ba. Manyan mutane ne wallahi daga cikin list na jama'ar Allah. To waɗannan talakawan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana fara ƙuhun ila haudi, ni zan yi musu jagora yinin kiyama zuwa ga tafkina na Alkausar. Tafki ne wanda kofukan da suke kewaye da shi sun fi turaren da ke cikin sama yawa. Ruwan shi sun fi madara fari, sannan sun fi zuma zaƙi, wanda duk yakan fata ya sha sau ɗaya ba zai koma ƙishirwa ba har abada. To waɗannan talakawan da kake gani, Annabi yana son su. Gobe kiyama zai tattara su, al'ummar Annabi ne, inna ummati ya atuna yawmal qiyamati gurran muhajjalin min asaril wudu. Tsugunnin nan da kaga suna yi suna alwala, in sun tashi ne kiyama fuskar su za ta tashi da fari, wanda babu wani fluorescent, babu wani globe da za ka ɗauko, babu wata fitila ta duniya wadda ta yi haskenta. Haka za su tashi suna ƙawa. Annabi ya zaɓo su cikin al'ummomi, ya musu jagora zuwa ga tafki Alkausar. Kai Annabi ma lokacin da mutuwa ta zo ɗaukar shi, ba abin da ya dame shi face talakawan nan, yana Allahumma ummati, Allahumma ummati, Allahumma ummati, har rayuwar Annabi ta aji. Don haka kada ka ɗauka rena waɗannan al'ummar kamar zai haifa maka da wani abin alkhairi. Wallahi mutanen Allah ne, baka san yadda Allah ke son su ba. Shi yasa irin su Umar Alfaruk suke taka tsantsan. Abinda duk ya shafi talakawan nan suna ta taka tsantsan, kada su tashi gobe kiyama talakawa su sa su gaba. Wanda duk ya san zai zalunci waɗannan talakawan, ya basu da yunwa, ya basu da ƙishirwa, ya basu cikin damuwa, to ya yi tattali gobe kiyama, ya samu san san lauyoyi, ya biɗi san san da dama, ya samu ma abin ga CJN ake kiran shi, shi ma ya sa riga ya shigo cikin san waɗanda za su yi kare shi gobe kiyama. Domin ko talakawa za su miƙe, talakawan al'umma za su miƙe gobe kiyama suna neman haƙƙinsu. Idan sun miƙe, kai san san ɗinka su shiga gaba gaban har gaban Allah inda za a yi shari'a. Yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffa.
يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا.
Wallahi yini ne wanda dukkanin halittun Allah, hatta da ruhu mala'ika Jibril, Ruhul Amin, zai tsayu gama Allah. Ga mala'iku suna sahu-sahu, su da yake sun san Allah, kowannensu ya nuna kai. La ya takallamuna, ba wanda yake iya furta wata kalma, illa man azina lahu Rahman, face wanda Allah mai rahama ya yi ma izini, wa qala sawaba, kuma in zai faɗi ma ba ƙarya zai faɗi ba, gaskiya zai faɗi. To ga mala'iku, ga halittun Allah daban-daban, kai kuma ga san san nan manya-manyan lauyoyi ɗauke da kundi na constitution daban-daban ka ɗauko domin kariyar kanka gaban Allah. Ya aka yi kakkabar talakawa cikin yunwa, Kai kuma kana can cikin ƙoshi, ya aka yi aka baka shugabancin al'umma ka bar su cikin yunwa? Don haka za ka zo gaban Allah ka tsayu, su kuma talakawa ga su ba su da kuɗin ɗaukar lauya. To a nan duniya mun san ya an zalunce su sai dai su ba mu Allah ko? Ba su da yadda za su yi. To amma a yinin kiyama lauya ɗaya ke gare su, wanda wannan lauyan zai yi musu tsaye gaban Allah. Wane lauya ne? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kake zaton gaban Allah? Ga ka da san-san daban-daban, su kuma ga su da Annabi Muhammad. Ya za ka yi shari'a da su gaban Allah? Don haka sai ka yi shawara, kuma sai ka yi tunanin yadda duk za ka yi wannan shari'ar, duk san ɗin da za ka ɗauka tun nan duniya ma ka ba shi sallama shi. A haɗu kiyama mu gani shin da kai da shi ma kuna son ganin juna? Domin ko mun san Allah ya yi bayanin wani bai son ganin wani a wannan yinin. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Wallahi rana ce wadda babu wanda ke son ya ga wani. Matar da ka aura a nan duniya gudunka take yi, ‘ya'yanka gudunka suke yi, mahaifin da ya haife ka gudunka yake yi, mahaifiyarka gudunka take yi. Duk wasu fadawa da wasu kabals da menene da ka tara gabanka gudunka suke yi, ba mai son ganin wani da kai da su. Balantana ma lauya ya je ya tsaye gaban Allah, zai yi shari'a gaban Allah, wai opposition lawyer shine Annabi Muhammad. An taɓa kada annabi a gaban Allah? To talakawan lauyansu shine Annabi Muhammad. Sannan daman wane ne alƙalin? Alƙalin shine Allah. To ai waɗannan ko bayan Allah ne da aka zalunta. Kana ganin Allah zai bar haƙƙin bayi ne da aka zalunta domin ya baka kariya? Waɗannan fa bayin suna da matuƙar daraja a gurin Allah. Ɗauko littafin Sahihu Muslim, hadisi na 2569, hadisi Abu Huraira. Ka ji yadda Allah zai kiran ka, kai mai kuɗi, kai mai shugabanci, ka ji yadda Allah zai kira ka gaban dukkanin bayi. Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye ka, ya ce marittu falam ta'udni, ya ce na yi rashin lafiya baka ziyarce ni ba wani. Sai mutum ya dafe baki ya ce ya rabbi kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, ya zan ziyarce ka a matsayin marar lafiya alhalin kana ubangijin talikai, ai ka wuce kai rashin lafiya. Ƙala sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai ba rashin lafiya ne ga zati na take ba, akwai wani bawa na wanda in yi rashin lafiya ni na yi rashin lafiya. Idan ya shiga damuwa Allah ya shiga damuwa. Daga cikin talakawan nan da kake gani ba kowa ba. Ya ce anna abdi fulanan, ya ce ai bawa na wani, Allah zai ambaci sunan shi, marida falam ta'duhu, ya yi rashin lafiya baka ziyarce shi ba. Kai kuma an faɗa maka makwabcinka wane na can bai da lafiya, sai ka duba kai ai ba kowa ba ne, common messenger ko kuma common wane, ni da nake wane, ni da honorable wane, ni da ke his excellency wane, ni da ke doctor wane, professor wane, zan je haba kai ina wane mai gadi, ku je ku dubo shi ku ga yanayi ne yake. Ashe wannan bawan idan ya rashin lafiya ba ma shi kaɗai ya rashin lafiya ba, har da Allah ya yi rashin lafiya.
Allah Maɗaukakin sarki zai dibi wannan bawan ya ce, amma alimta annaka law uttahu lawajadtani indahu? Ya ce, ashe baka sani ba, da ka ziyarce shi lokacin nan ina nan wurin tare da shi. Ya ce, wallahi da ka same ni wurin, wanda duk ya ziyarce shi ni ya ziyarta. Talakan da ake ɗauka ba kowa ba, Allah ya ce, yau na Adam, ya kai da Adam, istad amtuka, na nemi ciyarwa, falamtu imni, baka ciyar da ni ba. Allah ya ce, na nemi ciyarwa ka amma ko baka ciyar da ni ba. Ina ta roƙonka, ina faɗin wane mai dukiya ciyar da ni, kai kuma kana ta ƙara ruwa, kana ganin idan na ɗibi dukiyar nan na bayar zan talauce, zan lalace, zan menene, zan menene. Kana hange haka ko? Dama Allah ya faɗi a shaitanu.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce a shaitanu ya idukumul faƙara, shaiɗan yana yi muku wa'adi da talauci, yana cewa idan kuka ciyar da dukiyarku ga talakawan nan, kuka ciyar da dukiyarku ta hanyar Allah, kuka bayar aka yi wa'azi, kuka bayar aka karantar da addini, za ku yi talauci. Amma kuma a ɗayan gefen, wa ya amurkum bil fahsha, kuma na horonku da alfasha. Shi zai sa ka ɗauki ka ga mutum ya zara kuɗi miliyan 10 ya ba karuwa, miliyan 20 ya ba karuwa. Wallahi an gwada mini wata, aka ce waccan matar yanzu haka akwai wanda ya bata gida a Abuja, gidan ya fi ƙarfin naira miliyan 200 da wani abu. Ga uwarshi nan cikin wulaƙanci, ga dangin shi cikin wulaƙanci, ga marayun gidansu cikin wulaƙanci, ga talakawa makwabtan shi cikin wulaƙanci, amma karuwa ita ya ɗauki gida ya ba na miliyan 200 da wani abu. Yau in ta ga dama sai a ɗaure ka. Ga ta da manyan motoci ga sunan, masu zuwa Abuja suna ganin irin waɗannan abubuwan, suna ganin irin waɗannan abubuwan ƙi. Ga mata nan kana gani ire-ire daban-daban, ana ɗiban kuɗaɗe ana basu. Ga mutane nan wulaƙantacci waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta da cewa su ne bara gurbe al'umma. Ga sunan sun wadata, sun yi kuɗi. Ga talaka yana buƙatan kwanon gero da za a yi kunu yara su sha. To shi na gwada maka talauci. Gashi Allah na faɗin, ina mai dukiyar irin ta su as-Siddiqul Akbar wanda zai zo ya ciyar da ni? Lokacin da wani babaraci, wani talaka yake bara, yana baran Allah, shi ma yana baran tare da shi, yana a taimaka min. Allah na faɗin ku taimaka min, don in ka taimake shi ka taimaki Allah. Allah ya ce, tuna neme ka ka ciyar da ni ya kai ɗan Adam, falam tut'imni, amma baka ciyar da ni ba. Ala sai ce, rabbi kaifa ut'imuka, Ubangiji ya zan ciyar da kai, wa anta rabbul alamin, alhali kai ne ubangijin talikai, ya ake ciyar da kai? Ala sai Allah madaukakin sarki ya ce, amma alimta annahu ista'amaka abdi, e ashe baka san wani bawa na ba wanda ya zo da tasa shi yana bara da kokan shi na bara yana faɗin ka taimake shi, falam tut'imhu, amma ka ki ka ciyar da shi. Ya ce to wannan bawan lokacin da yake roƙon ba shi kaɗai yake ba, tare da ni yake yi, yana yi ina yi, in ka ba shi ni ka ba, domin ni nace a ciyar da shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, amma alimta, ashe baka sani ba, law at'amtahu lawajatta zalika indi, da ka ciyar da shi wannan lokacin, da za ka cimma abin nan da ka ciyar da shi gashi nan wuri na ga hannuna. Ba kaga ka bashi ya ce ba, to bai cinye shi ba, wannan abincin Allah zai sake mai shi ga hannu ne, ka isko shi ga hannun Allah abincin da ka ciyar. Tun da baka ciyar ba kuma shikenan, Da ka ciyar kuma ya yana ga hannun Allah, da Allah zai ce mala'iku ku raka wannan zuwa ƙofar aljanna ga ta can. Amma ka yi makanka shari aljanna ba, ka yi makanka shari ba ka yadda da samuwan aljanna ba. Don haka ina masu hannu da shuni, ku fitar ku ciyar. Har yau dai talakawa na cikin yunwa, kuma har yau addinin Allah na cikin buƙata. Shi dai ma harka addini an maishe ta ta malamai ko? Wanda ya ɗauka ya bayar ga addinin Allah ɗaukar yake kai yaba. Akwai ranar da ban taɓa mantawa da ita ga rayuwata. Ana kusa ga wani Ramadan. Akwai bawa Allah da ya ce in lokaci ya yi a zo a neme shi zai ɗauki nauyin tafsir. Ba ka gani na gidanka in dai ba lalura wadda ta zama ta wajibi ba. Ina nan gida tare da ɗalibai. Wannan wanda ya halicci sama ya halicci ƙasa shine shaida ta akan haka. Abin da ya ban shi nake amfani da shi, wanda bai ban ba ko ba zan je yawo ba insha Allahu ta'ala. To na je na tarar da shi irin abin da ya mai har in mutu ba zan manta da shi ba. Yake nuna mini babu abin Allah babu abin annabi ga hannun shi. Abin da ya nuna mini kenan. Kuma a nan cikin birnin Sokoto aka yi haka, ba wani birni ba, ba Enugu aka yi haka ba. Har in mutu ban mantawa da irin wannan. Kuma da yawan malamai za su faɗa muku haka, a lokacin da duk suka je neman ma addini wata gata, za a ga kamar cewa wai su kansu suka zo neman ma wannan gatar. Ai ta musu wulaƙanci, ai ta musu. Kuma wannan haƙƙi ne na al'umma, sannan haƙƙi ne na shugabanni. Duk lokacin da abu ya shafi addini, su suke kan gaba su yi maganin wannan abin. Shi yasa wallahi irin su Umar Al-Faruq sun wuce, irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar har abada ba za a maimaita ba. Akwai wata kisa wadda Ibn al-Jawzi ya zo da ita, ita ma ban da isnadinta, kada Allah ya tambaye ni game da isnadin. Umar ya fita cikin dare yana ta yawo, yana ta yawo, yana fa Amirul Mu'minin wanda duk duniya ta yi saranda gare shi. Sojojin musulmi sun ratsa dazuzzuka, so har aljannu ake kiran sojojin musulmi. Sannan da an ce ga umarni daga Amirul Mu'minin, za ka ji sun ce sami'na wa ata'ana. Don haka kafiran duniya ma mamakin suke, wai cikin wa'anne irin tufafi na zinari za su iske Amirul Mu'minin, cikin wani irin gida ne za su iske Amirul Mu'minin, cikin wace irin nema ce za su iske Amirul Mu'minin. Ga irin su Kisira, wanda in za ka yi valuing na rigar Kisira da hular Kisira, dressing nashi ɗaya in za ka yi valuing nashi, na tabbatar da ya yi naira biliyan 20. Dressing na naira biliyan 20. Don haka suna dibin ƙila Umar sai dai dressing na biliyan 100 ko? To amma kuma ga Umar na yawo cikin hanyoyi da kwarkwaɗin ne garin Madina, cikin shi ma bai ida cikawa ba, domin an kawo mishi abinci mai mai, ya ce a mayar da shi. Ya ce za ku kawo mini mai in ci in lalace, kuma yar da wannan man, ku sa mini abinci busasshe in ce da talakawa ke ci mana. To ya kama hanya yana yawo can cikin dare, sai ya ji wata mata da yara suna taimata kuka, suna taimata kuka, tana motsin tukunya, tana faɗin ku shiru, ya kusa da kuwa. Sai ya matsu ya tarar da ita, ya ce wa menene kike da kuwa wanda har yau bai dafu ba kika ba yaran nan suka ci suka kwanta suka yi bacci, gashi dare yayi haka. Ta ce wallahi ba abinci ne nake dafawa ba, ruwa ne na dora akan tukunya, ina motsawa don in kwantar musu da hankali, ana haka ana haka har su yi bacci, domin ba mu da abinci. Amirul Mu'minin Umar bai kyauta muna ba, bai ba mu abin da muka ci ba.
Sai Umar ya kawar da kai, ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce yau Umar ya halaka. Ya tashi nan take ya ruga, ya ce mata dakata ina zuwa. Ya ruga ya je baitul mal, ya buɗe, ya ɗauko buhun abinci da goron mai da duk wani abu da ake buƙata, ya ɗora ga kafaɗar shi. Abdurrahman bin Auf yana tare da shi. Ya ce ya amiral mominin, a kan kafaɗarka za ka ɗauki abinci? Ya ce kai tir, uwarka ta yi hasararka. Ya ce amirul mominin, ba ne in ɗaukan maka. Ya ce ka je ka ɗauki zunubin mahaifiyarka. Ya ce yi an je wani Allah kana ɗaukar zunuban Umar. Umar ya ture shi, jiki na rawa, ido na zubar da hawaye. Ya miƙi ya nufaci wannan matar. Umar ya ɗibi abinci ya zuba, ga Umar na burin wuta, yana motsi abinci yana burin wuta, duka toka, hayaƙi da sauransu duka ciki idanuwan shi da fuskar shi. Amirul mu'minin na fa kenan, wanda duniya ke tsoro ga baki ɗayanta, wanda mulkin Romawa da mulkin Farisawa duka yana ƙarƙashin shi. Amma ya je aikata haka, aka kai ya kammala abincin, ya ɗiban ma yaran, har ya rungume yaran ma yana ɗiba yana babbasu. Bayan sun ci sun ƙoshi, sai wannan matar ta ce anta wallahi khairun min amirul mu'minin, wallahi kafi amirul mu'minin. Gabanin da baya ta gano ko wane ne shi. Kaga amirul mu'minin wanda ko ga sutura shi ba baka gane amirul mu'minin ba ne. Irin yadda amirul mu'minin Muhammad Bello suke a nan Sokoto, irin yadda shehu ya rayu, duk girman shehu da matsayin shehu, akwai waɗanda suka zo ziyarar shi suna dibi su ga wani mutum cikin kayan mulki, su ga mutum da ake tsaron ƙofo-ƙofar gidan shi da dawaki, sai suka gan shi yana karantar da yara almajirai da alluna. Don haka shugabannin al'umma, ku ji tsoro Allah, a bi duk hanyar da za a bi a sassauta ma al'umma wannan matsatsin. Talakawan nan wallahi Allah yana son su. A kansu, a kan taɓa su annabi ya hasala, ya yi wata mummuna addu'a, wanda mun san annabi ma bai mummuna addu'a ko? Kullum annabi cikin addu'a ta rahama yake. Allah ya aiko shi lil alamina rahiman, yana rahama ga talikai. Amma kuma tare da haka da aka taɓa talakawan musulmi, annabi ya hasala, annabi ya ɗaga hannu ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shai'a, ya Allah duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata, ya shugabanci wani al'amari na al'ummata, fa shakka alaihim, kuma ya tsananta musu, fashquq alaihi, ya Allah kai ma ka tsananta mishi. La haula wala quwwata illa billah. Baki mai yawan faɗin alkhairi wanda babu wanda ya kai shi faɗin alkhairi, amma saboda talakawa ya hasala ya yi irin wannan roƙon. Don haka shugabanni da masu kuɗi a taimaka a fitar da talakawa cikin irin wannan yanayin. Na shirya karatu mai tsawo wanda ya fi wannan, ya fi wannan matuƙa. Na yi ta ƙoƙarin yunƙurin yin shi tun kafin azumi, na yi ta sa lokaci na ɗagewa saboda rashin lafiya. To sai yanzu Allah ya bani iko na samu dama na ɗan gutsuro wani ƙalilan. Da za a buɗe karatun wanda ya ji shi wallahi zai zubar da hawaye. Kuma da za ka rena dukiya, za ka san dukiya ba wani abu ba ne. Akwai talakawa waɗanda ba su da abin da za su ci, amma a wurin Allah da za ka auna su da mai kuɗi miliyan 1, wallahi da sun fi shi, da ya fi su daraja ga baki ɗaya. Irin su Ammar bin Yasir wanda ake ƙona kanshi da wuta ma. Talaka yana cikin yunwa da ƙishirwa, ya kwa uku ma bai ci abinci ba.
Ya shiga cikin jibji yana fitsari, sai ya ji fitsarin ya tafi kamar wata fata-fata haka. Ko da ya lalaba ya ji fata ce, sai farin ciki ya ɗauki fatar ya wanke, ya je ya yi ta dafa wannan fatar wadda aka yar busassan fatar raƙumi, ita ce yake wasga yana ci saboda tsananin yunwa. Amma lokacin da yake cin ta, aljanna na can na kuka, tana faɗi amma ya yi maza maza ya mutu ya shigo cikinta. Ka san ba dukiya ce daraja ba, ba dukiya ce kima ba, haka ma ba mulki ne daraja ba, ba mulki ne kima ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Don haka ka yi amfani da dukiyarka ta kasance maka dalili na samun tsira gobe kiyama. Wanda duk Allah ya ba dukiya ya riƙa ciyar da ita laila wani haran, wallahi Allah ya ba shi wata falala, Allah ya ba shi wata ƙofa ta aljanna. Amma idan ka riƙe wannan dukiyar kana rowarta, to ka tabbatar da cewa wannan dukiyar wata ƙofa ce daga cikin ƙofofin wuta gare ka. Allah maɗaukakin sarki yake cewa allazina yunfiquna amwalahum bil laili sirran wa nahara.
الذين ينفقون أموالهم بالليل سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa allazina yunfiquna amwalahum, waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu, bil laili a cikin lokuta na dare, wannan hari da lokuta na yini, sirran wa alaniya, ɓoye da kuma bayyane. Akwai lokacin da a je a ciyar a cikin sirri, akwai lokacin da ma kai in ta kama a bayyana sadakan. In kun ɓoye, in ma kun bayyana, Allah duka ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ta sirri, sadaqatu sirri tutfi'u ghadaballah. Sadaka ta sirri tana hura fushin Allah. Ka tashi yinin kiyama Allah bai fushi da kai. Ka tashi yinin kiyama alhalin Ubangijinka yana yarda, yana wanda ya yarda da kai. To ba za ka iya samu haka ba sai kana sadaka ta sirri. Wa alaniyatan, da kuma bayyane, falahum ajruhum inda rabbihim. To lalle su waɗannan mutanen ladarsu tana wurin ubangijinsu. Wala khawfun alaihim, yinin kiyama da aka tashi cikin tsoro firgice, uwa tana gudun ɗa, uba yana gudun ɗa, ɗa na gudun iyaye, wane na gudun wane, zai tashi bai cikin wani tsoro. Wala hum yahzanun, ko ba sa bakin ciki bayan an gama hisabi, domin ko aljanna ita ce makomarsu. Umar Al-Faruq ya karantar da mu wani hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, as-sadiqul masduq allazi la yantiqu anil hawa. Annabi ya ce ahabbul a'mali ila Allah azza wa jalla, mafi soyuwar ayyuka a gurin Allah mabuwayi da ɗaukaka, ya ce sururun tadkhuluhu ala muslim, shine farin cikin da zaka shigar ga musulmi. Ka samu musulmi cikin damuwa, ka fitar da shi cikin wannan damuwar. Akwai fitar da mutum cikin damuwa wanda ya kai ka same shi iyalin shi na cikin yunwa, yara su nemi shi kuka, ka ɗebi abinci ka bashi. Ka same shi cikin wahala, cikin bashi, ka biya mishi. Au takshifu anhu kurbatan, ko kuma ka kuranye mishi wani bakin ciki. Au tatruddu alai anhu ju'an, ko kuma ka tunkuɗe mishi yunwa. Mafi kyawun, mafi soyuwar ayyuka ne fa a gurin Allah. In ma dai ka sanya farin ciki ga musulmi, ko kuma ka kuranye mishi wani tsanani, ko kuma ka tunkuɗe mishi yunwa, au taqdi anhu dainan, ko kuma ka biya mishi bashi. Ire-iren waɗannan ayyukan su ne mafi soyuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Domin ka san fa darajar wannan karuwa ga ta nan wadda take bagiya, karuwa tana tafiya cikin zafin rana, Ta tarar da kare yana jin kishirwa kamar ya lashi ƙasa saboda kishirwa. Ta shiga rijiya, ta ɗebe takalminta, ta shiga rijiya, irin huffi ɗin nan, kwabashus ɗin nan masu kawowa har zuwa ga gwiwa, ta cire, ta shiga rijiya, ta ɗebo ruwa, ta sha, ta ba wannan karen shi ma ya sha. Kan wannan aikin da ta aikata, Allah Maɗaukakin sarki ya gode mata. Ku dibi fa, Allah ya gode ma wani. Godiya daga Allah, kuma Allah ya gafarta mata. Karo ta shiga aljanna saboda ta shayar da kare. To ina gare ka da za ka shayar da muminai bayan Allah? Uwa musulmi, mu gyara. Tun ɗazu ana gwada mini lokaci. Insha Allahu ta'ala yau nan za mu dakata, sai zuwa gobe in Allah mai kowa mai komi ya yarda za mu sake haɗewa a wannan majalisin namu domin ci gaba da abin da ke tara mu a nan. Ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki, dukkanin buƙatocinmu ya Allah ka biya muna su. Akwai mutanen da suka kawo buƙatocinsu, suka ce suna da buƙatoci a gurin Allah, ya Allah ka biya musu, ya Allah ka biya musu. Mara lafiyoyinmu da ke gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wannan sha'ani na rashin tsaro da muke ciki a cikin ƙasashenmu, ya Allah kai muna mafita, ya Allah ka kawo muna tsaro, ya Allah ka kawo muna zaman lafiya. Wannan yunwa da tsadar abinci da kayan masarufi da muke cikinta, ya Allah kai muna gata, ya Allah kai muna gata, Allah ka kuranye muna wannan musibar, Allah ka amintar da mu, ka ba mu abinci, ka ba mu abin sha, ka sassauta muna wannan mummunan hauhawan farashin abubuwa. Ya Allah ka biya muna bukatocinmu. Marigayenmu Allah ka gafarta musu. Mu da muke raye Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani. Gobe kiyama Allah ka tayar da mu ƙarƙashin inuwar al'arshinka, ranar da babu wata inuwa face inuwarka. Sa'annan ka sa aljanna firdausi ta kasance makomanmu, ka ba mu makwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله.